Alaikum wa rahmatullahi. A yau rana ce ta Juma'a wanda muka kasance a harami. Mun ci karo da babban malaminmu Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, wanda kuma ba tare da ɓata lokaci ba muka buƙaci ya gaya mana kalmomi ɗaya biyu na nasiha da mu da muke nan Makka da kuma 'yan uwanmu da ke can Najeriya. Malam akramakallahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya mana arziki, ya ba mu dama muka samu ziyartar wannan ɗaki mai alfarma. Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana ibada, ya sa ta zama dalilin tsira gare mu duniya da lahira. Abin da nake so in jawo hankali kaina da na 'yan uwa, musamman dangane da hutuba da Imam yayi yanzu, Allah ya saka masa alkhairi. Mafi yawan abin da huɗuba ta kunsa, huɗuba ta ƙunshi tsoron Allah. Ya yi kira zuwa ga takawa, tsoron Allah. Zaka ce tsoron Allah shine bin umarnin Allah da kuma kaucewa abin da Allah ta'ala ya hana. Daga cikin abin da Imamu ya ambata a cikin wannan hutuba tashi, yana daga cikin alamun karɓan aiki na ƙwarai ka ci gaba da yin aikin ƙwarai bayan wanda kai. Idan ka yi aiki mai kyau, kaga ka doge ka ci gaba da yin aiki mai kyau, alama ce ta Allah ya karɓi wanda kai baya. Idan kuma daga aiki mai kyau mutum ya koma mara kyau, to alama cewa wanda ya a baya Allah subhanahu wa ta'ala bai amsa ba. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana arziki, ya karɓi aikin namu. Waɗanda Allah ya sa muka zo wannan aikin haji na bana, shekara ta 1446, wato 2025 kenan, shekarar Turawa, mu sani cewa akwai miliyoyin al'umman musulmi ko biliyoyin al'umman musulmi a duniya da suke sha'awar su zo wannan ɗaki da nufin aikin hajji, amma Allah bai ba su dama ba. Mu sai Allah ya zaɓe mu, ya mana ni'ima, ya ba mu dama muka samu zuwa wannan ɗaki domin gabatar da aikin hajji na wannan shekara. Wannan ba ni'ima ba ce, wato ba ƙaramin ni'ima ba ce, ni'ima ce mai girma. Su ko in Allah ya yi wa bawa ni'ima, bawa yana gode wa Allah da ni'imar da ya masa ne ta hanyar yi wa Allah subhanahu wata'ala biyayya. Don haka ina kira ga alhazai, kada ya zamanto an shagala, aikin hajji ya ƙare, an koma kuma an ci gaba da yin abubuwa na saɓon Allah da yin abin da aka dama. Wannan aikin hajji ya zama makaranta gare mu, ya zama mun ɗauki darasi na tsoron Allah. Idan ka bibiyi abubuwa da aka yi na aikin hajji, tun daga ziyara na Madina da zaman Madina har tahowa Makka, har zuwa ainihin Arafat, Muzdalifa, har zuwa jifa, har dai karkara aikin hajji, kowane gefe yana da darasi da sako da yake ba bawa. Idan ka dunkula wannan sako, yana tabbatar ma Allah ɗaya ne. Lalle babu shakka Allah ɗaya ne. Zaka ga fari, zaka ga baki, zaka ga dogo, zaka ga gajere, babu kalan da babu. Kowa yana faɗin abu ɗaya, yana neman abin da yake nema wurin Ubangiji guda ɗaya subhanahu wata'ala. Kuma wannan zai gwada maka cewa addinin Musulunci gaskiya ne. Kamar yadda ɗazu na ga an fitar da wani rahoto da ke gwada a shekara, cikin shekara 10 an samu sama da mutum miliyan 350 wanda suka shiga addinin Musulunci, banda waɗanda aka haifa. Sannan aka lissafa ko aka faɗi Musulunci a matsayin addini mafi hauhawa ko mafi saurin yaɗuwa a duk duniya gaba ɗaya. Wannan abu ne da ya kamata al'ummar musulmi su gode wa Allah akai, kuma su yi alfahari akan abin da Allah ta'ala ya masu. Waɗanda Allah ya sa ba su samu zuwa aikin hajji ba a gida, muna ce musu la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗebe tsammani daga ainihin rahama Ubangiji. Kowa ya kaddara a zuciyarsa cewa hajjin da za a yi na shekara mai zuwa, ka kaddara da kai za a yi. Domin kamar yadda muka sani hadithul qudusi, Allah ta'ala yana cewa ana inda zanni abdi bi falyadhunna bi ma yasha. Ina nan inda bawa na yake zato na, so bawa na ya zace ni yadda ya so. Ka kyautata wa Allah zato, kamar yadda ni da nake tsaye gaban ku, to fa ina wa Allah zaton na fara aikin hajji kenan sai mutuwa, umara kuma na ci gaba da zuwa kenan. Wannan shine zato na ga Allah. To kai ma ka kyautata wa Allah zato, zaka ci gaba da dawowa, zaka ci gaba da yin aikin haji. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu. Daga ƙarshe muna yin addu'a ga ƙasar mu Najeriya, abin da take fama da shi na rashin tsaro, Allah muke roƙo subhanahu wata'ala ya kauda mana waɗannan fitintunu, ya kawo mana zaman lafiya da ci gaban arziki. Waɗanda suke tada mana fitina a Najeriya, ko mun san su ko ba mu san su ba, Allah dai ya san su. Idan masu gyaruwa ne, muna roƙa musu Allah subhanahu wata'ala da ya gyara su. Idan ba masu gyaruwa ba ne, Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana maganin su, ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da Najeriya lafiya. Shugabannin ƙasar, Allah ka dawo da zuciyarsu zuwa ga adalci da tausayi da tausayawa na ƙasa. Allah ka ba su ikon aikata daidai, ka tsare su daga ainihin zalunci da aikata mummuna. Wannan shine addu'ar mu ga shugabanni, tun daga shugaban ƙasa har abin da ya je ƙasa na ainihin masu mulki. Ba ma tsinewa shugabanni, sai dai mai musu addu'a ta ainihin shiriya. Muna roƙon Allah ta'ala ya gyara shugabanninmu, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Matasanmu, Allah ka shirya mana da matasanmu, Allah ka ɗora matasanmu akan addini, ka yi riƙo da hannunsu zuwa ga abin da kake so kuma ka yarda da shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.